Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wannan shine taskinin da'iratul asali. Wato shi wannan taskini, duniyar ramli a zahirin gaskiya akan wannan taskini take tafiya. To amma mu a nan ɓangaren Najeriya za ka samu ba kowa ba ne ya san wannan taskini. Duk wasu littattafai na magabata irin su Sheikh Duki za ka samu duk littattafansu akan wannan taskini yake tafiya. To amma mu gaskiya a nan wannan sanin wannan taskini ya mana ƙaranci. Yana da kyau a ce ɗalibin ramli ya san wannan taskini domin mashahurin taskini ne. Muna da taskinai aƙalla sama da 10. To amma mun fi tafiya akan bazdahu, wanda kaga hakan kuma gaskiya bai ba. Yana da kyau a ce aƙalla taskinai biyun nan ko iya su biyu ka haɗa ka riƙe, to wallahi za ka yi huce idan ka yi hukunci. Domin akwai ƙasar da za ka zuba ka samu ba a taskinin bazdahu za ta zo ma ba, a wannan taskinin za ta zo ma ko ta zo maka a wani. Kun ga yanzu a wannan bambancin wannan da taskinin bazdahu shine sa'ili da kuma naƙiya. Kaga a bazdahu naƙiya a 14 take, kaga yanzu ta dawo 5. Sa'ili a 13 yake, kaga yanzu ya dawo 6. Idan ka zo gidan 13 za ka samu ɗariƙi ne, kaga sun canja gida da naƙiya. Ƙabla karija ka ganta nan a gidan 14. To kaga ƙabla karija ta canja gida ita ma da kaga misali, kaga naƙiya ga ta nan a gidan 5, sakamakon nan kuma gidan ɗariƙi ne a bazdahu. To kuma shi ɗariƙin da ya tashi sai je gidan sa'ili. Ka gani? Ba wai ma canjin gida suka yi ba, kawai ko wannan ya koma gidan wannan, shi kuma wannan maimakon da ya je gidan shi, shi ma sai ya koma gidan wancan. To ga dai shi nan su huɗun nan sun yi musayan gida. Sai kuma jama'a da kuma ƙali dakili, kaga su ma sun canja gida. To wannan shine taskinin da'iratul asali, ko ka ce taskinin da'ira. Lalle wannan taskini yana da mahimmanci a ce a san shi. Kai dole ne ma in dai kana so karatunka na wannan ilimi yayi ƙarfi. Kaga taskinin bazdahu, kausa, jirahi, karayya, bayara, ɗariƙi, kabla, humra, inkis, nasara, karija, iskafi, ijtima'i, nasara, dakila, sa'ili, naqiya, alƙali, jama'a. To amma wannan fa, wannan kuma da ya tashi sai ya ce kausa, jirahi, karayya, bayara, naqiya, sa'ili, humra, inkis, nasara, karija, iskafi, ijtima'i, nasara, dakila, ɗariƙi, kabla, karija, jama'a, ƙali, dakili. To kun ga bambancin su. Saboda haka wannan shine taskinu da'iratul asali, wanda manya-manyan littattafai na duniya akan shi suke tafiya. Saboda haka in baka san shi ba gaskiya da sauranka, kuma malaman namu ba nuna mana shi suke ba. Saboda haka gashi nan yan uwa sai su yi ƙoƙari su san shi ƙwarai kuwa. Wala Allah ba mutum ɗaya zan turawa, kamar yanzu kai da muke wannan karatun da kai, to kaga ta yiwu ba iya kai zan turawa wannan karatu ba. Wala Allah zuwa nan gaba wani ma ya buƙace shi. To sai a mai da hankali da shi ma wannan ɗin. Kai wannan fa ya ma fi wannan wancan muhimmanci gaskiya, a yi ƙoƙari a kan shi. Saboda za ka samu duk wanda ya zo muna karatu da shi na wannan ilimi na ramli, ga dai shi biya yake ina koya masa. To amma gaskiya ba mu taɓa yin karatu da wani akan wannan taskini ba. To saboda haka kuma a zahirin gaskiya wannan taskini yana da matuƙar muhimmanci a san shi. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka a dai ƙoƙari, a dai ƙoƙari a haddace wannan taskini. Za mu ci gaba da kawo karatuka a kan shi wannan taskinin insha Allah.
Saboda za ka samu duk wanda ya zo muna karatu da shi na wannan ilimi na ramli. Shi na wannan ilimi na ramli. Ga dai shi biya yake ina koya masa, to amma gaskiya ba mu taɓa yin karatu da wani akan wannan taskini ba. To saboda haka kuma a zahirin gaskiya wannan taskini yana da matuƙar muhimmanci a san shi. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka a dai ƙoƙari a haddace wannan taskini. Za mu ci gaba da kawo karatuka a kan shi wannan taskinin insha Allah.